Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Siddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka inda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Maryam ta faɗa tana share hawaye. Ko da rufe bakin Maryam, daga nan sai Ibrahim ya rushe da kuka yana faɗin. Wallahi ta yi amfani da ƙarancin tunani da ƙuruciyarku da kuma rauni irin naku. Da wannan ta yi hikima ta jefa ku a cikin wannan gurɓatacciyar rayuwa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Cikin takaici da damuwa Ibrahim ya girgiza kai, hawaye na zuba daga idanuwansa ya ci gaba da cewa, daga zuwa koyon ɗinki ga shi nan ta ɗinke mun ku. Kau da kai Ibrahim ya yi yana girgiza kai yana share hawayen baƙin ciki. Cikin damuwa da ɗimautuwa Ibrahim ya ɗago kansa ya kalli Maryam da Khadija, inda ya ci gaba da cewa, kayya, kayya, kai cuna, na kasa riƙe amanar da mahaifina ya bani, yanzu ranar lahira ko me zan gaya wa Abba? Babban tashin hankali na ma shine yanzu su kawo su ji labarin abin da kuke ciki. Idan na tuna irin gwagwarmayar da muka sha da su bayan rasuwar mahaifinmu, a inda suka jajirce sai sun ɗauke ku sun riƙe ku. Dagewa na yi na ce ba zan ba da ku a riƙe ku a ƙauye ba, yanzu gashi zaman birnin ga irin abin da ya jawo. Ibrahim yana gama faɗin haka Hajiya Binta ta zaburo tana ce masa, a'a Ibrahim, kar ka faɗa haka, wallahi ko shi mahaifin naku yake raye iyakacin abin da zai yi kenan a kansu Maryam. Domin kuwa wace irin tarbiyya ce da kulawa baka ba su ba? Dukkaninsu ka fita haƙƙin kowace domin kuwa ka ba su tarbiyya da kulawa gwargwadon hali. Illa iyakaci kawai wata ƙaddara ce ta faɗa musu, wannan kuma sai dai mu yi musu addu'ar Allah ya shirya, sannan kuma mu yi fatan Allah ya saka maka cutar da tani ta yi maka. Su kuwa har kullum ba za mu gushe ba muna yi musu addu'ar Allah ya shirya su shirin addini. Hajiya Saude da Ibrahim suka amsa da cewa amin. Daga nan ne sai Hajiya Saude ta kalli Ibrahim ta ce masa, ko kaɗan baka gaza ba wajen ba su tarbiyya Ibrahim, ni mahaifiyarku ce, ni ce na ba da gudunmawa wajen rugujewar tarbiyyar ƙannanka. Domin kuwa babu iya abin da baka yi ba wajen dakatar da wannan matsalar, ni ce na hana ka goyon bayana ne baka samu ba. Ibrahim, ni ce na hana ka aiwatar da duk wasu abubuwa wanda ka so ka aiwatar, waɗanda kuwa su ne daidai. Hajiya Saude tana gama faɗin haka ta rushe da kuka, sannan ta ci gaba da cewa tsakanina da Tani, Allah ya isa ban yafe ba. Daga nan ne sai Hajiya Saude ta juya ta kalli Ibrahim, inda take ce masa, Ibrahim, ina roƙonka ka yafe min domin kuwa na kasa hango abin da ka hango a matsayinka na ɗa namiji. Ci gaba Ibrahim ya yi da magana yana cewa, Umma ki daina neman yafiyata domin ni ba ki mani komai ba. Wata 9 da na yi a cikinki ba kwana 9 ba ne, annabawan Allah ma sun yi taka tsantsan wajen yin biyayyar iyaye. Barantana ni da ba kowa ba karan kaɗa miya. Ibrahim ya ci gaba da cewa, sannan kar ki manta Umma, duk abin da na yi mai kyau, ai tarbiyyar ki ce. Gyaɗa kai Hajiya Saude ta yi cikin gamsuwa, sannan ta ci gaba da cewa, Ibrahim kai ne ɗan da kowace uwa take nema.
Kuma take fatan ta ga ta samu. Ba ta amsa Hajiya Binta ta yi da cewa, "Wannan gaskiya ne, Hajiya Saude." Ba su ankara ba sai gani suka yi Ibrahim ya miƙe tsaye yana ta faman huci tamkar wani kumurci. Bishi suka yi da kallo cike da mamaki, daga nan ne sai Hajiya Saude ta kalle shi ta ce masa, "Lafiya Ibrahim, me ya faru na ga ka miƙe haka, ina za ka?" Juyawa Ibrahim ya yi ya kalle ta, sannan ya ba ta amsa da cewa, "Ina neman izinin ki Umma, na bani dama in je gidan Tani. A wannan karan ina so in ɗauki mataki a kan Tani. Daga yau kuma ina so in nuna mata cewa lallai ta daina ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane. Ina so in tabbatar mata hakan ne daga kan ƙannena, domin kuwa idan aka ƙyale Tani, haƙiƙa ba ƙaramar alloba ba ce a cikin al'umma. Hakika Umma, ina so a wannan lokaci idan kin bani dama Tani ina so ta gane cewa shayi ruwa ne." Daga nan ne sai Hajiya Saude ta kalli Ibrahim ta gyaɗa kai cikin gamsuwa, inda ta ci gaba da ce masa, "A wancan karan na hana ka zuwa gidan Tani, matsala ta zo ta auku. A wannan karo na biyu ba zan hana ka zuwa ba. Domin kuwa na tabbata duk abin da za ka yi ba zai saɓa wa shari'a ba, domin kai na san nutsatse ne Ibrahim. Ba a shaidar ɗan yau, amma haƙiƙa ni na shaide ka. Ibrahim, ni ina da tabbas a kanka, don haka na baka dama ka tafi kanka tsaye zuwa gidan Tani." Ko da Ibrahim ya ji haka, bai ko ba ta amsa ba sakamakon yadda zuciyarsa take ta farfasa. Waje Ibrahim ya fita kawai a fusace, ga dukkanin alamu ran maza ya ɓaci. Tafiyar Ibrahim sai dai abin da muka jiyo, domin kuwa ni ma kaucewa na yi gudun kada ya kawo min naushi. Idan Ibrahim har ya tabbatar da cewa ina ɗaukar labarinsu ne a lokacin da nake bakin ƙofar gidansu. Ita kuwa Hajiya Binta a lokacin da Ibrahim ya fita bin shi ta yi da kallo bakinta a sake. Daga bisani ta juya ta ce wa Hajiya Saude, "Dama haka ɗan nan nawa yake da zuciya da fishi?" Amsa Hajiya Saude ta ba ta da cewa, "Ibrahim mutum ne mai haƙuri, amma idan ransa ya ɓaci yana da zuciya sosai. Haka halayyar Ibrahim take tun yana yaro har yanzu kuma bai canja ba." Daga nan ne sai Hajiya Binta ta ce, "Ai kuwa yau na gani, dama an ce mai haƙuri idan ya tashi fishi bai iya ba." Bayan wannan lokaci sai suka ci gaba da tattaunawarsu a kan abin da ya shafe su. Shi kuwa Ibrahim tuni kai tsaye gidan Tani ya wuce. Saboda tsabar saurin da Ibrahim yake yi, takalmin ƙafar sama wari da wari ya saka ba tare da ya sani ba. Har Ibrahim ya ƙaraso inda ya je ƙofar gidan ya same ta, wani irin duka yake yi mata tamkar zai ɓaɓɓake ta. Ba tare da Ibrahim ya lura da wani zindimeman kwaɗo da yake jikin ƙofar ba, saboda tsananin tashin hankalin da yake tare da shi. Tsananin takaici Ibrahim ya kama kwaɗon ƙofar ya riƙe, ya tsaya yana ta tunane-tunanen duniya. Cikin wani ɗan lokaci sai wani matashi ya zo wucewa inda ya hangi Ibrahim ya lura da halin da yake ciki. Bayan matashin ya ƙaraso gurin da Ibrahim yake, inda ya tsaya ya kalli Ibrahim ya ci gaba da ce masa, "Bawan Allah, na hango ka kana ta bubbuga ƙofa, shine na ce bari in ƙaraso in yi maka bayanin halin da ake ciki. Domin na san ka a unguwar nan, kai ne baka san ni ba. Ga dukkanin alamu baka san abin da yake faruwa ba." Daga nan ne sai Ibrahim ya numfasa ya kalle shi, sannan ya ce masa, "Eh. Tabbas ban san ka ba, kuma haƙiƙa watakila ban san abin da yake faruwa ba. Ko menene ya faru?" Ibrahim ya tambayi wannan matashi. Hakika zai iya yiwuwa ya zama ban san ka ba, domin kuwa ni kullum da safe nake fita sai dare nake dawowa, kuma idan na dawo ba na fitowa waje. Kasancewar ba abokai ne da ni ba. Wannan matashi ya ce, "Haka ne, gaskiya mu ma sai dai ka yafe mu, domin kuwa har yi muke yi da kai, mu ce kullum kana gida tamkar mace." Ibrahim ya yi wani ɗan yaƙe sannan ya ce, "Haka ne, babu wani abu ai.
Yanzu dai gaya mun me yake faruwa. Daga nan ne sai wannan matashi ya ɗan ƙara matsowa kusa da Ibrahim, inda ya zo kusa da kunnen shi yake raɗa masa. Ita wannan matar da kake gani, mai gidan nan ne ya zo da kansa ya yi mata korar kare. Kasancewar tun farkon zamanta a unguwar nan mutane suke ta kai masa ƙorafi akan ɗabi'unta marasa kyau. Hakika yanayin munanan ɗabi'unta ya ta'azzara, shi ya sa aka takura mai gidan har ya zo da kansa ya yi mata korar kare. Ibrahim ya ja da baya cikin mamaki, ya dafe ƙirji ya ce, "Au, dama ba gidanta ba ne?" Daga nan ne sai wannan matashi ya ɗaga hannu ya girgiza ya ce, "A'a, ba gidanta ba ne, gidan haya ne. Kuma ire-iren waɗannan gidajen da kake gani ta kama su sun fi a ƙirga." Ta bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi. A wannan karan muna so za mu yi magana ne akan littafin Ita Ce Sila, kashi na 19. Waɗanda suka samu damar yin kwamen na farko-farko a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 19. Akwai Suwaiba Ahmad, ita ce ta samu damar yin kwamen na farko a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 19. Sai kuma Rauka Labil, ita ce ta samu damar yin kwamen na biyu a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 19. Sai Fatima Ummi Abdullahi, ita ce ta samu damar yin kwamen na uku a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 19. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku da kuma dukkanin subscribers ɗinmu da wanda suka yi kwamen da waɗanda ma ba su yi ba. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.